A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga sabon littafi wanda za mu ɗaura muku, wanda wannan littafi zai yi magana ne akan hukuncin azumi da matsayin azumi a cikin addinin Musulunci. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka gabace ku domin ku zamo masu jin tsoron Allah. Suratul Baqara. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyama kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwanaki ne ƙididayayyu, don haka wanda ya kasance mara lafiya daga jikinku ko matafiyi sai ya ci abinci, sa'an nan ya biya adadin a wasu kwanaki na daban bayan azumi ya wuce. Kuma waɗanda suke iya azumi da ƙyar sai su ba da fansar abincin miskini, wanda ya taɗawwa'i na alkhairi ya ƙara wa miskinai abinci akan yadda aka ce, to alkhairi ne a gare shi. Ku yi azumi, shi ya fi alkhairi a gare ku in kun kasance kun san haka. Ayyaman ma'adudatin, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa alal ladina yaduqunahu fidyatun ta'amun miskinin, faman tadawwa khairan fa huwa khairan lahu, wa an tusumu khairan lakum in kuntum ta'lamun. Watan Ramadana wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa shiriya ga mutane, kuma da bayanin shiriya da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Don haka wanda ya halarci watan azumi daga cikinku to ya azumce shi. Wanda ya kasance mara lafiya ne ko yana kan tafiya to ya biya adadin da ya sha a wasu kwanaki na daban bayan azumi ya wuce. Allah yana nufin ku da sauƙi ne, ba yana nufin tsanani ba ne a gare ku. Kuma ku cika adadin, kuma ku girmama Allah bisa abin da ya shiryar da ku domin ku zamo masu godiya. Shahrur Ramadana alladhi anzala fihi alqur'ana hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sannan ya ce an halasta muku saduwa da matanku a cikin daren azumi. Su tufafi ne a gare ku kamar yadda kuma tufafi ne a gare su. Allah ya sani lalle kuna neman ku ha'inci kawunanku, don haka sai ya karɓi tubarku kuma ya yafe muku. To yanzu ku rungume su kuma ku nemi abin da Allah ya rubuta muku, kuma ku ci ku sha har sai silin farin zare, wato alfijir ya bayyana muku daga silin baƙin zare, wato sauran duhun dare na alfijir. Sa'an nan ku cikasa azuminku zuwa dare. Kada ku rungume su a halin kuna ittikafi a cikin masallatai, waɗancan iyakokin Allah ne, don haka kada ku kusance su. Da irin wannan bayani ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane domin su zamo masu jin tsoron Allah. Uhilla lakum lailatus siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajri, thumma utimmu siyama ila al-layli wa la tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajidi, tilka hududillahi fala taqrabuha, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas la'allahum yattaqun. Haka kuma daga Ibn Umar, Allah yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce an gina musulunci akan abubuwa biyar ne: shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad Manzon Allah ne, da tsaye da sallah da ba da zakka da haji da azumin Ramadana. Haka kuma daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan Ramadana ya shigo sai a buɗe ƙofofin sama, a rufe ƙofofin wuta, kuma a sa shaiɗanu a cikin sarƙa a ɗaure su.
Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Haka kuma daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya yi azumin Ramadana yana mai imani da neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Haka kuma daga Ibn Umar, Allah yarda da shi, ya ce lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wata yana da kwanaki 29, don haka kada ku yi azumi har sai kun gan shi. In an rufe muku ganinsa, to ku cika sa adadin 30. Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Ma'anar Ramadana. Kalmar Ramadana balarabiyar kalma ce wadda take nufin tsananin zafin rana. An sanya masa wannan suna ne don kasancewar shi wata ne mai ƙona zunubai da raya ayyuka nagari. Watan Ramadan watan Alƙur'ani ne mai girma, watan addu'a, watan gafara da rahama da tausayi da taimakon al'umma, watan ibada da neman yardan Allah, watan da ke koya wa al'umma yadda ake samun canji da fita daga wani hali zuwa wani hali. Watan Ramadan watan shari'a ne. Ƙala ta'ala, shahrur ramadana alladhi anzala fihi alqur'ana hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ya ce watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alqur'ani a cikinsa don shari'a ga mutane, kuma da bayanin shari'a da rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, idza dakhala shahru ramadana futihat abwabus sama wa ghulqat abwabul jahannama wa silsilatul shayatin, muttafaqun alaihi. Haka kuma daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan watan Ramadana ya shigo, za a buɗe ƙofofin sama kuma a rufe ƙofofin jahannama kuma a sanya shaidanu cikin sarƙa. Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, akhrajahu al-Bukhari wa Ibn Majah. Daga Abu Hurairah, Allah yarda da shi, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya azumci Ramadan yana mai imani kuma da neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Bukhari da Ibn Majah suka fitar da shi. Ya zo a hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, cewa al'ummar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tana da wasu ɗabi'u guda biyar a cikin watan Ramadan kamar haka: Warin bakin mai azumi ya fi almiski ƙamshi a wajen Allah. Mala'iku suna nema musu gafara har su gama azumi. Allah yana ƙawata aljanna kowace rana don bayinsa. Haka kuma ana ɗaura shaiɗanu cikin mari, ba su iya kaiwa ga bayan Allah. Lalle Allah yana gafarta wa al'ummar manzon Allah a ƙarshen wannan watan. Yana daga falalar watan Ramadan kasancewar a cikinsa akwai wani dare da ya fi wata 1000 alkhairi, shine daren Lailatul Qadari. Ƙala ta'ala, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Allah ta'ala ce daren Lailatul Qadari ya fi wata 1000 alkhairi. Yana daga tasirin Ramadan a rayuwarmu ta yau da kullum ƙaruwar soyayya a tsakanin musulmi da ziyara tsakanin mutane da ƙaruwar ibada da komawa zuwa ga Allah. Rayar da masallatai na ƙara haɓaka da yawan kusantan Alƙur'ani mai girma, harsuna na ƙamsasa da ƙamshin tarihin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Za ka samu rai cikin dausayin addini da natsuwa. Duk waɗannan abubuwa azumi ne yake haɓaka su ya gudanar da su a cikin tsawon watansa mai albarka, wanda muna buƙatar hakan a rayuwarmu da makomarta ta wajen ci gaba da haɓaka ta. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shahar 29 lailatan fala tasumu hatta taruhu, fa in gumma alaikum fa akmilul iddata 30, akhrajahu al-Buhari. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wata yana da kwanaki 29 ne, don haka kada ku yi azumi har sai kun gan shi, amma in an rufe muku shi to ku cika sa adadin 30. Bukhari da Muslim Suka fitar da shi. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam wa tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbukallahu hilalu khairan wa rashidin. Ya Allah, ka tsaida mana shi cikin aminci da imani kuma da zaman lafiya da musulunci, kuma ka ba mu dacewa da abubuwan da kake so kuma ka yarda su. Allah shine Ubangijinmu. Hanyoyin tabbatar da ganin wata. Wata yana tabbatuwa ne da ɗayan al'amura biyu: ganin jinjirin wata, cikar Sha'aban kwana 30. Hanyar da ake sanin tsayuwar jaririn wata ita ce tabbatuwar watan Ramadan ko waninsa kamar watan Hajji baya halasta ta hanyar hisabi. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, innama ummatun umayyatun la nahsibu wa la naktubu wa inna ash-shahru hakaza wa hakaza summa naqasa wahidatan fi salisati muttafaqun alaihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lalle mu wata al'umma ce marasa ilimi, ba mu yin ƙidaya kuma ba mu yin rubutu, kuma lalle kwanakin wata dai haka ne. Ya runtsa hannunsa sau uku, a na ƙarshe sai ya lanƙwashe ɗayan yatsansa ɗaya. Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Ganin adali guda ɗaya ga watan Ramadan ya isa ya tabbatar da shigar Ramadan a wajen mafiya yawan malamai kamar Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Mafi ingancin maganganunsa guda biyu da yi da Imamu Ahmad. Amma Imamu Malik da Imamu Auza'i da Sufyan al-Thawri sun tafi akan cewa sai sun kai mutum biyu saboda dokar ba da shaida. Sai dai hadisin Ibn Umar yana nuna za a iya wadatuwa da ganin mutum ɗaya, kamar yadda hadisin ya ce, mutane sun ga jinjirin wata, sai na gan shi, sai na ba manzon Allah labari, sai ya ɗauki azumi kuma ya umarci mutane su tashi da azumi. Amma ganin watan Shawwal sai da ganin adalai guda biyu, saboda hadisin Abdurrahman bin Zaid bin Khattab. An Abdurrahman bin Zaid bin Khattab annahu haɗaban nasu fil yawm allazi yashakku fihi faqala ala inni jalastu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sa'altuhu wa annahum haddasuni anna rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala sumu liru'yatihi wa abduru liru'yatihi wa ansiku laha fa in gumma alaikum fa akmilu 30 fa in shahida shahidani fasumu wa abdaru. Akhrajahu an-Nisa'i wa Imam Ahmad. Haka daga Abdurrahman bin Zaid bin Khattab cewa ya yi wa mutane huɗuba ranar da ake shakkar kamuwar watan Ramadan, sai ya ce, ku saurara, lalle ni na zauna da sahabban manzon Allah kuma na tambaye su, suka bani labari cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku yi azumi idan an ga jinjirin wata, kuma ku sha, ku yi yankan layya idan an gan shi, amma idan aka rufe muku ganinsa ku cika 30, idan shaidu biyu suka shaida to ku yi azumi kuma ku sha ruwa. An-Nisa'i da Imamu Ahmad suka fitar da hadisin. Hadisin yana nuna rashin halastin shaidar mutum ɗaya wajen ɗaukar azumi da ajewa, sai dai azumi za a iya ɗauka da ganin mutum ɗaya saboda hadisin Ibn Umar da ya gabata. Sai watan shan ruwa Shawwal ya yi saura a kan shaidawar mutum biyu. Allah shi ne masani. Wanda ya ga wata shi ɗaya sai ba a karɓi maganarsa ba, ba a yarda da ganinsa ba, malamai game da yin azumin shi da kuma ajewa idan na ajewa ne sun yi bayanin zantuka guda uku. Na farko, zai yi azumi idan ya ga jinjirin watan Ramadan, kuma zai sha ruwa idan ya ga jinjirin watan Shawwal, amma a ɓoye don kar ya saɓa wa jama'a. Wannan shine ra'ayin mazhabar Shafi'i da Imamu Ahmad da Ibn Hazm, saboda faɗan Allah Maɗaukakin Sarki, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda ya halarci watan daga cikinku to ya azumce shi. Zai yi azumi da ganin watan, amma ba zai aji azumin ba, ya sha ruwa sai tare da mutane gaba ɗaya. Wannan shine ra'ayin Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da mashhurin ra'ayin Imamu Ahmad. Kada ya aiki da ganinsa Ya dakata ya azumi da mutane kuma ya ajiye da su. Wannan ra'ayin shi ma an ruwaito shi daga Imamu Ahmad, kuma Shehul Islam Ibn Taimiyya ya zaɓi wannan ra'ayi saboda faɗin manzon Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito: Azuminku shine ranar da kuke azumi, kuma buɗe bakinku ranar da kuke buɗe baki, kuma layyarku ita ce ranar layyarku. Abu Dauda ya ruwaito shi. Ma'anar wannan hadisi a dunkule ita ce ana ɗaukar azumi da ajewa ne tare da mutane. Cikar Sha'aban kwana 30. Saboda kwanakin wata ba sa ƙasa 29 kuma ba sa wuce 30, don haka idan ba a gan shi ba ba tare da gurɓatar yanayi ba kuma babu gizagizai, babu wani dalilin da ya hana a gan shi a daren 30 na Sha'aban, to a cika kwana 30 na watan Sha'aban ana ci ana sha. Amma idan girgije ko makamancin shi ya sha kamance ganin wata, to malamai sun yi maganganu akan wannan matsalar da yawa kamar haka. Ra'ayi mafi yawan malamai da wata ruwaya daga Imamu Ahmad cewa baya halasta yin azumin wannan rana ba wajibi ba ne, ba taɗawwa'i ba ne, saboda zancen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: La ya taqaddamanna ahadukum ramadana bi sawmi yawman aw yawmaini, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kada ɗayan ku ya gabaci Ramadan da azumin yini ɗaya ko yini biyu. Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man sama yawmal ladhi yashakku fihi faqad asa Abul Qasim, akhrajahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa Nisa'i wa Ibn Majah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya azumci yini da ake shakkar ganin wata a cikinsa, to tabbas ya saɓawa baban Qasim, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Abu Dauda da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah suka fitar da hadisin. Mashhurin ra'ayin Hanbaliya, mabiya mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal, kuma shine ra'ayin Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda da Ibn Umar, shine wajibi ne mutum ya azumci wannan yinin akan cewa yana daga Ramadan. Dalilinsu shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: fa in gumma alaikum faqdaru lahu, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Idan an ɓoye muku watan, to ku cika shi. Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wasu malamai sun fassara kalmar faqduru lahu da cewar ku takura watan ta hanyar sashi 29. Mutane za su bi shugaba ne in ya yi azumi su yi, in bai yi ba su ma su aje. Wannan ra'ayin an ruwaito shi ne daga Imamu Ahmad saboda faɗar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shan ruwa ranar da mutane suke shan ruwa, layya ranar da mutane ke yin layya. Abu Dauda ya ruwaito shi. An so mutum ya azumci wannan yinin amma ba wajibi ba ne don fita daga saɓani. Wannan shine ra'ayin Ibn al-Qayyim. Idan aka samu wani ya ga watan Ramadan amma bai ba da labari ga shugaba ba sai cikin tsakiyar yini, ko a ce mutane su ga jinjirin watan cikin yini kafin rana ta yi zawali, to akwai maganganu kamar haka. Na farko, idan ya zamo cewar mutum ya ɗauki azumin wannan ranar da niyyar Ramadan kamar yadda yake a mazhabar Hanbaliya, to azuminsa na wannan ranar ya isar masa. Na biyu, idan ya zamo cewar mutum ya ɗauki azumin wannan ranar da niyyar azumin taɗawwa'i, mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa wannan azumin bai isar masa ba domin bai ƙudiri niyyar azumin Ramadan ba. Amma Abu Hanifa yana ganin azuminsa ya isar masa don niyya a wajensa ba sharaɗi ba ce wajen ɗaukar azumin Ramadan. Na uku shine mutum ya wayi gari da niyyar cin abinci ba da niyyar azumi ba, kuma bai ci komai ba kuma bai sha komai ba.
Sai ya samu yaƙini a tsakiyar yini cewar yana cikin Ramadan ne. Imamu Shafi'i ya ce ba shi a cikin azuminsa, bayan sallah ya rama wannan yini. Imamu Abu Hanifa ya tafi akan cewar azuminsa ya isar masa, ra'ayin mafiya yawan malamai, domin shi ne ya fi daidai, don niyya sharaɗi ce a ibada, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ayyuka suna da tabbatuwa ne da niyya. Shine mutum na huɗu shine mutum ya waye gari har ya ci abinci ko ya sha abin sha, sai ya sami yaƙinin cewa wannan ranar ta Ramadan ce, to ya wajaba a kan shi ya kama bakinsa a sauran yinin, bayan azumi sai ya biya wannan ranar. Abubuwan tarihi da suka faru a cikin watan Ramadan. Muhimman abubuwa sun faru da yawa a cikin wannan wata mai alfarma, ga wasu daga cikinsu. Saukan Alƙur'ani mai girma. Ƙala ta'ala: Shaharar Ramadana allazi anzala fihi alqur'ana hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ta'ala ya ce watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa don shari'a ga mutane, kuma da bayanin shari'a da rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Na biyu, yaƙin Badar ya faru a watan Ramadan ne shekara ta biyu da yin hijira. Na uku, buɗe garin Makka ranar Juma'a. Sai na huɗu, yaƙin Tabuka shekara ta tara cikin watan Ramadan. Sai na biyar, faɗuwar yaɗuwar musulunci a Yemen watan Ramadan shekara ta 10. Sai na shida, rushe ɗaki na gunkin Uzza a garin Nakla da jagorancin Khalid bin Walid 25 ga watan Ramadan shekara ta 8. Na bakwai, musuluntar Banu Thaqif daga Ta'if tare da rushe gunkin Lata cikin Ramadan shekara ta 9. Sai na takwas, yaƙin Zalaka ranar Juma'a 25 ga watan Ramadan. Zalaka sunan guri ne a kusa da ƙasar Portugal. Musulunci ya yi nasara a garin Turawa da jagorancin Yusuf bin Tashfin. Yaƙin Aini Jaluta gari ne tsakanin Baisan da Bubilis a yankin Falasɗin. Yaƙin ya faru ne safiyar Juma'a da jagorancin Sarki Qabas, sarkin sarakuna a ƙasar Misra. Sai na goma, ya yi nasara a kan Mughal. Na 11, buɗe ƙasar Andalus wato Spain a cikin Ramadan. Sai na 12, kawo ƙarshen yaƙin Musulunci da Kiristoci a ƙasashen Misra da Siriya. Ruwayoyin hadisai da dama sun zo a kan kwaɗaitar da yawaita ibada da baki ne, kamar zikiri da karatun Alƙur'ani mai girma da hailala da salati, ko da gaɓɓai kamar yawaita nafila da sallah a cikin jama'a, ko ta dukiya kamar ciyar da mai azumi da yi masa abincin buɗe baki da yawaita sadaka da taimakon mabukata da ciyarwa a hanyoyin alkhairi mabambanta. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Man kama lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, akhrajahu Nisa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi tsayuwar daren lailatul qadari yana mai imani kuma mai neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Nisa'i ya fitar da hadisin. Sa'an nan kuma ya inganta cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance a kowane Ramadan yana ittikafi kwana 10, amma a shekarar da zai rasu ya yi na kwana 20. Bukhari ya fitar da shi. Sa'an nan ya ce, ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam lirajulin wa imra'atin min al-ansar utamiru fi shahr ramadana fa innal umrata fihi ka hajjatin. Ruwahu Darimi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wani mutum da wata mata daga cikin mutanen Madina, ku yi umara a cikin watan Ramadan, domin umara a cikin shi tana daidai da hajji. Darimi ya ruwaito shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
'Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku na nan gaba. A'udhu.